Sa Allah ya hana ya baka kuɗi, ƙarya ne. Turaren samun shi ma yana wuya, yana kaman gam ne, samun shi ma yana wahala sosai. Ka gan shi, mai gida, turaren na akwai abun al'ajabi da yawa a ciki, amma ba su zan gaya ma ba. Abinda nake son faɗa ma, wannan ganyen kediya ne. Za ka cire ganyen kediya ka saka gwangwami, gwangwamin ƙarfe, ka cire ka sa ba adadi. Za ka yi ta saka ne har ka san ya cika. Ba ya cika ba, gidan zuma, in matse ruwan zuman an cire gashi, shi ma sai ka saka akan kediyan. Ba ka saka akan kediyan ba, za ka zuba ruwa a ciki. Idan ka zuba ruwa a ciki, kamar ya kusan cika, bai cika ba, sai ka rufe. Ka tona bola wuri mai kyau ka ajiye, ka rufe da bola ka bar shi. Ka sa wani abu da haka yanda in ka je tonawa za ka gane. In yayi sati sai ka je ka cire. Ba ka cire ba, za ka dawo za ka ga wannan kediyan nan ya shanye ruwan gaba ɗaya, ba ruwa. Za ka juye kediyan cikin wannan har za ka ji shi yana wani wari, sai ka daka, ka haɗa da gidan zuman gaba ɗaya ka daka. Idan ka daka yayi laushi, ka shanya. Idan ka shanya, shine za ka buɗe wannan turaren ka yayyafa kan wanda ka sanya, ka yayyafa a kai, ka yayyafa a kai gaba ɗaya, ka san ka zuba turaren nan duka, ka yayyafa a kai. Ka bar shi ya bushe, sai ka ƙara neman wani gwangwami ko irin wannan gwangwamin wanda ka daka ɗin, ka daka shi, ka ƙara zuba kayan a nan, ka rufe. Ba a saka a roba, sai gwangwami. Ba ka saka wa dan Allah, in gari ya waye ka ɗauki kaɗan kawai ka sa wuta ka yi hayaƙi. In za ka yi wanka, ka yi kaɗan ka sa ruwa ka yi wanka. Mai gida, ban ce za ka zama biliyoniya a take ba, amma kwana 30 zan baka. Wurin yanda kake za ka canju, za ka canju. Allah ne zai canja ka dole dole in Allah ya yarda. Idan babu turaren ma zan zo in faɗa ma, amma da turaren akwai ƙarfi. Kar ka kira ni a waya ma ka ce maka akwai aiki ko tsada. Mutumin nan da ya yi, kaga wannan turaren 450,000 ne. Kana ganin shi kaga jan makirau, amma ba zai ba bane. Gaskiyan zance turare ne kawai. Ni sai ka sallama min kuɗi mai nauyi zan maka aikin nan, saboda da yardan Ubangiji na san na yi maka an wuce wurin. Mai gida, Allah bai halice wanda ba zai samu kuɗi ba, babu. Duk wanda Allah ya halice ka za ka samu kuɗi. Idan har ba za ka samu ba, Turawa ba za su gyara ba. Amma Allah ne yake iya tsaftace taurarin ka ya gyara su. Waɗanda Allah ya riga ya azurta su, ka haɗu da su, su ma su baka ba tare da tantama ba. In taurarin ka ba kyau, ko sun ganka korin ka za su. Me yake gyaran taurari? Ubangiji da magani. Idan kana lura, kana amfani da itatuwa, kana amfani da magani, taurarin ka in ya dawo, ko da mutum bai da niyyar ma alheri ya ganka, zai za kamar kwarjini, dole zai ma. Ko da mutum bai da niyyar ma alheri ya ganka, zai za kamar kwarjini, dole zai ma. Ka fahimta? Wanda turaren nan zai maka tsada, ka cire ganyen kediya da yawa, ka saka gwangwami irin wannan, ka nema kan hawainiya guda bakwai ka saka a kai, ka nema gidan zuma ka sa, sai ka rufe sati. Idan ka dawo za ka daka. In ka daka ya laushi, ka shanya. In ya bushe, ka ringa zuba wuta kana hayaki. Na yi duka biyu, na yi wa mutane duka biyu. Advantage nasu wannan, duk ranar da ka zuba a wuta kai hayaki na kan hawainiya, duk ranar da ka zuba a wuta kai hayaki da shi, sai Allah ya baka sabon arziki na samu. Zai iya yin yawa, zai iya yin kaɗan. To wannan na turaren nan yana da yanayi ne ma, idan kuɗin zai zo ba da kaɗan ba ne ba, ba da kaɗan zuwa kaɗan zai zo ba, zuwa da yawa ne. Ko babba ne Allah zai haɗa ka da shi ya baka, a ko wani abu ne, Ubangiji shi ya san me zai yi. Kai baka sani ba, ni ban sani. Amma wannan kun fai kun ne. Ko ka yadda ko kar ka yadda haka, ko ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi haka ne, sai dai in baka yi ba mai gida. In ka ga dama ka yi, in baka ga dama ka bari. Kar ka kira ni a waya, kar ka kira ni a waya, ban da time. Kar ka ce na yi maka wiki na akwai tsada, ka rabu da ni, ka ɗauki sirrin da nake baka ka yi in za ka yi. In ba za ka yi ba ka bar shi, babu lallai ba dole. Ka ɗauki guntun kuɗinka ka bani ka yi mun a waya. Ka kuma ka ji jawabin da nake a TikTok. Kar ka kira ni a waya.